Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasin English, inda za mu karkare bayani akan waɗannan kalamai guda huɗu. Yau za yi magana ne akan wannan those. A darasin baya mun yi bayani akan this, that da kuma these. A yau those ne za mu yi magana a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Idan aka ce those, ana nufin waɗancan. Ma'ana wancan ne amma ya fi ɗaya, dole sai mu ce musu waɗancan. Za mu amfani ne da those. Da mu fahimci wannan those a cikin jimla, zan ba mu misalai kamar yadda muka yi a baya. Sai dai abin da muke so mutum ya tuna ko kuma ya riƙe riƙewa shine those fa na nufin abu ne da yawa. Ashe kamar yadda muka yi a baya na these, shi ma da ke nufin abu da yawa, wannan are da kuma wannan is a da muke ce ba zai zo ba, sannan kuma muka ce da are da dole ka sa, shi ma zai yi wa wannan aiki. Sannan a kalman ƙarshe dole ka ƙarasa da s. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa, ko kuma zai tabbatar mana da cewa lalle kana magana ne akan abu da yawa. Bari mu je kai tsaye. Misalin farko shine kamar haka: Those are rooms. Ma'ana waɗancan ɗakuna ne. Ka ɗauka misali mutum ne ke tambaya, waɗancan shaguna ne? Sai ka ce mishi a'a, ko kuma sai ka ce mishi no, those are rooms. Waɗancan ɗakuna ne. Misali na biyu shine kamar haka: Those are beds. Ma'ana waɗancan gadaje ne. Misali na uku: Those are houses. Waɗancan gidaje ne. Misali na gaba: Those are shops. Waɗancan shaguna ne. Misali na gaba: Those are bottles. Waɗancan gwangwanaye ne, ko kuma in ce kwalabe ne. Misali na gaba shine kamar haka: Those are schools. Waɗancan makaranti ne. Sannan those are roads. Waɗancan tituna ne. Sannan those are phones. Waɗancan wayoyi ne. Sannan na gaba, those are farms. Waɗancan gonakai ne. Sannan those are cups. Waɗancan kofuna ne. Ta amfani da waɗannan abu guda huɗu, yanzu muna sa ran za ka iya cewa wannan, za ka iya cewa wancan, za ka iya cewa waɗannan, kuma za ka iya cewa waɗancan. Ma'ana idan muka lura za mu ga wannan fa da wannan daidai suke, sai dai wannan na nufin guda ɗaya, wannan kuma na nufin abu fiye da ɗaya. Wannan shi ma da wannan daidai suke, shi wannan na nufin abu ɗaya, wannan kuma na nufin fiye da ɗaya. Ma'ana wannan na nufin this, ko kuma in ce wannan a kalmar tana nufin wannan. Ita kuma wannan kalmar na nufin wancan. Wannan kalmar na nufin, okay, sorry. Wannan kalmar na nufin waɗannan. Ma'ana this wannan, these waɗannan da yawa. Ita kuma wannan that na nufin wancan. Wannan kuma na nufin waɗancan. To, muna fatan ka fahimta kuma za ka yi amfani da kowanne wurin faɗin abin da kake son faɗa, kuma in ka gansu a rubutu ba za ka rasa menene suke nufi ba. In har ka fahimta kuma ka gane wannan kalma ta those kuma kana ganin za ka yi amfani da ita, to za mu barka da assignment. Assignment ɗin shi ne Ka yi amfani da jimloli guda 10 nan, ka rubuta kai naka na kanka, ma'ana ka cire waɗannan wurare ka sa kalamanka da kake gani a ko kuma ce abubuwan da kake so wanda ka gani a kusa da kai, ko a gida ne, ko a kasuwa ne, ko ma a ina ne, wanda ka san sunansu da Turanci, kawai ka sa su a maimakon waɗannan waɗanda muka sa. Idan kai hakan, sai ka rubuta mana comment ko kuma ka tura mana sabon email a mynewscienceschool@gmail.com. Yin haka zai taimaka wannan abu ya ƙara zama a kanka, domacin lokuta da yawa muna ganin mun fahimci abubuwa, amma kuma gwada su ne zai ƙara tabbatar da cewa mun iya su, sannan ya ɗan gyara wasu ɗan kurakuran da mukan iya yi a wurin yin su, ko kuma in ce a wurin amfani da su. Fatan ka fahimta kuma ka gane, sannan ka ji daɗin wannan darasin. In har ka fahimta kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin, to ka nuna mana ta hanyar yi mana like, kai mana comment, kai sharing wannan darasi don wasu su amfana, sannan kuma kai subscribing, ka buɗe notification inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin taimaka mana zai ba darussan mu su iso inda muke da buƙatan su je. Mun gode sosai har kullum, My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.